Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janaral Muhammadu Buhari ya kaɗa hanta da kuma rikita al'ummar Najeriya. Kwaji yadda al'ummar arewacin ƙasar nan suka yi rashin babban bango, yayin da a hannu guda ake kira da gwamnati da ta tabbatar ta waiwayi halin da masu anguwanni ke ciki, tare kuma da yanka musu albashi mai tsoka don ganin an kawo ƙarshen matsalar da ke addabar ƙasar nan. Haɗakar malaman addinan nan biyu sun yi kira da al'ummar ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar, su fita don roƙon ruwa don ganin an samu amfanin gona mai albarka. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masalan magana kan ce ka sha kallo. A ranar Lahadin nan ce dai al'ummar Najeriya suka tsinci batun rasuwan tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, wanda ya jima yana jinya a can ƙasar Ingila. Sai dai bayan rasuwan nasa, al'ummar ƙasar nan, musamman ma a yankin Arewa, sun kaɗu matuƙa da jin rasuwan tsohon shugaban ƙasar. Ɗaliba mai sanin makamar aiki Zainab Nasir ta kuma jiyo mana ra'ayoyin al'umma dangane da yadda suka tsinci rasuwan tsohon shugaban Malam Muhammadu Buhari.
Ina masa fatan Allah ya ji ƙanshi da gafara, Allah ya rahamshe shi, kuma in namu ya zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Darasi kuma rayuwa cike take da darasi gaskiya. In dai baka mutu ba kullum cikin darasi kake ai. Daga wannan sai wannan, da duniyan ma makaranta ce ko ba haka ba? Ka zauna da mutane lafiya kuma kyautata kyakkyawan zato tsakaninka da mutane kuma a duk inda kake kawai shine za ka zauna lafiya.
Allah ya ji ƙanshi, Allah gafarta mai. Jinyan da ya Allah sa karɓaɓɓiya ne. Allah ya ji ƙanshi, Allah gafarta mai. Gaskiya jikina yayi sanyi, sanyi sosai jikina yayi gaskiya. Baka taɓa kama mutum ba kuma shi mutuwa ba ruwan shi da wani wannan za ka kama mutum menene menene, lokaci yayi dole mutum ya tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Daman gare shi muka zo kuma gare shi za mu koma. Allah ya halicce shi kuma gashi ya amsa kayan shi. Baba lokaci yayi, to sai dai mai fatan Allah ya ji kanshi, ya rahama mishi, ya gafarta mishi, ya sa ya je a sa'a, ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Ni dai na yafe mai, bai mun komai ba ni dama na yafe mai. Allah ya ji kanshi, ya rahama mishi. Waɗanda ma suke ga ya musu laifi, to su ma ya kamata su yafe mai, saboda ga shi bai yi garaje ba, mu kuma ba mu jinkiri ba, dukkan mu za mu inda ya je. Kuma Allah yana son masu yafiya. Idan ka yafe mai, kai ma fa baka kuɓuta hannun mutane ba. Akwai abubuwan da yawa wani ka mai wani abu yana nan riƙe da kai a zuciya, albarkacin yafiyan nan da ka mai, kai ma idan Allah ya yi wa'adin ka ya zo sai ka ga mutum ya yafe ma. Allah yana son mu yawaita yafiya a tsakanin, balantana a ce yau mutum ya rasu, ai duk abin da ya ma ina ga ya zo ƙarshe, sai ka yafe mai.
Mu dai mun yafe mai duk abin da ya mana, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Mun yafe mai, Allah ya mai rahama. Mu ma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Iyalan da ya bari Allah ya ba su ikon haƙuri da juriya.
Rayuwa kenan, duk abun da kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, ni tun kafin a kan shi ai na ɗauki darasi da yawa. Rayuwan ba shi da tabbas, kowa ita yake ja kuma wallahi ina mishi fatan alkhairi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sauƙaƙa mishi amsa tambayoyin kabari. Ina mishi fatan rahama.
Tuni dai al'ummar ƙasar nan suka fara jimami na rashin wannan babban bango da aka yi a yankin Arewa, yayin da a can ƙaramar hukumar Ikara suka shirya zama don jimami Da jajanta wa juna na rashin wannan babban bango da aka yi. Honorable Maigari Ayuba Dauda ɗaya ne cikin matasan wannan yanki na ƙaramar hukumar Ikara da ya fito daga mazaɓar Ikara, wanda kuma na ɗaya cikin masu baiwa shugaban ƙaramar hukumar shawara dangane da abubuwan da ya shafi gudanar da mulkinsa. Tun bayan jin rasuwar tsohon shugaban ƙasar Malam Muhammadu Buhari, ya shirya zaman makoki inda aka yi ta gudanar da addu'o'i tare da fatan alkhairi ga tsohon shugaban na ganin cewa ya tafi a sa'a.
Muna masu karɓar ta'aziyya bisa rasuwar tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari GCFR, wanda muke gabatar da shi a ƙaramar hukumar Ikara. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga gwamnan jihar Katsina da sarkin Katsina da sarkin Daura da al'ummar Najeriya. Muna masu miƙa ta'aziyyar mu ga iyalan mai girma tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da uwar gidansa Aisha Buhari. Muna masu ta'aziyya ga wannan abu da ya same mu na rashin uba jagora. Ubangiji Allah ya sa mutuwa ta zama hutu gare shi. A madadin ni Honorable Mai Gari Ayuba Dauda, SA2 the Executive Chairman, Ikara Local Government, Honorable Bashir Mamman Dogon Koli Ikara, nake amfani da wannan damar domin miƙa saƙon ta'aziyar chairman ɗin ƙaramar hukumar Ikara bisa rasuwar shugaba Muhammadu Buhari. Yana miƙa ta'aziyarsa ga iyalan mamaci, musamman al'ummar jihar Katsina da ƙasarmu Najeriya. Mun yi babban rashi, kuma lillahi wa rasulihi abin a yaba masa ne bisa ayyukan da ya gabatar na alkhairi. Allah Ubangiji iji kansa, isa ya huta, isa iya wahalar shi kenan. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. A nan garin Ikara, mazaɓar Ikara, ƙaramar hukumar Ikara, Allah ya ƙara wa Buhari falala a kabarinsa. Ubangiji Allah ya yalwata makwanci.
To wai shin ko waye Muhammadu Buhari? Mu bi wakiliyarmu Habiba Muhammad Abdulkadir, wacce za ta koma da mu baya tare da bamu tarihi dangane da tsohon shugaban ƙasar marigayi Malam Muhammadu Buhari da ma kuma abubuwan da ya gudanar a yayin rayuwarsa.
An haifi marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disambar shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Muhammadu Buhari shine ɗa na 23 a wajen mahaifinsa Malam Harɗa Adamu, wanda ya rasu lokacin da Buharin yake ɗan shekara 4. Muhammadu Buhari ya taso a garin Daura kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan mahaifin nasa Malam Harɗa Adamu, wanda makiyayi ne shi, kuma ya fara karatun allo da karatun boko a firamaren Daura. Sannan ya ci gaba da karatu a Katsina a makarantar Provincial Secondary School, wanda yanzu haka ake kiranta da Government College Katsina. Idan muka duba batun gwagwarmaya a aikinsa na soji, bayan kammala sakandare ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekarar 1961. Ya karɓi horo a karatuttuka daban-daban na sojin Najeriya da ƙasashen waje, ciki har da Sandhurst Military da ke Ingila. Buhari ya taka rawar gani a lokacin yaƙin basasa na Najeriya a shekarar 1967 zuwa shekarar 1970, inda ya riƙe mukamai daban-daban a cikin rundunar sojin. A ranar 31 ga watan Disambar shekarar 1983 ce Buhari ya jagoranci juyin mulki da ya kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Alhaji Shehu Shagari. Wato ya zama shugaban ƙasa a mulkin soji daga shekarar 1983 zuwa shekarar 1985. Gwamnatinsa ta shahara da yaƙi da rashawa da cin hanci. A ranar 27 ga watan Agusta shekarar 1985, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da shi ta hanyar juyin mulki. Idan muka duba batun mulkin dimokuraɗiyya kuwa, bayan shafe shekaru da dama a bayan fage, Buhari ya shiga siyasa, ya tsaya takara a shekarar 2003 da shekarar 2007 da shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. A karo na huɗu ya tsaya takara a shekarar 2015 ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ya kayar da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Wannan shine karo na farko da shugaban Najeriya mai ci ya faɗi a zaɓe. Ya sake lashe zaɓe a shekarar 2019 kuma ya kammala wa'adin mulkinsa na biyu a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Kafin rasuwar Janar Muhammadu Buhari, abin da al'umma da dama suke iya wato abin da al'umma da dama za su iya tuno da shi a yayin da yake mulki.
Marigayi Janar Muhammadu Buhari mutum ne da aka yi ittifaƙin gaskiyarsa da riƙon amana ba tare da cin hanci ba. Marigayi Janar Muhammadu Buhari shine ya sanya tagomashi a zukatan wato manoma da dama waɗanda suke da gaske yin noman a Najeriya. Ya rasu a jiya 13 ga watan Yulin da muke ciki shekarar 2025, da fatan Allah ya gafarta masa ya kuma sa aljanna makoma.
To a gaida Habiba Muhammad Abdulkadir. Ana dai sa ran za a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari a ranar Talatar nan a garin Daura, kamar yadda gwamnan jihar Katsina Alhaji Umar Dikko Radda ya bayyana.
Whoever thought that there has been some form of injustice on him, we are all humans. There is no doubt I hurt some people and I wish they would pardon me. And those that think that I've hurt them so much, please pardon me. I thank you very much.
Allah muke roƙo ya gafarta wa tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari da ma kuma sauran shugabanni da suka gabace mu. Amin, summa amin.
Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shaho, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ko da wai ba. Mutuwa har in ta sauka, a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu kuka. Yanzu kaji ana ta kuka wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, sai ku gane ma'anarta, yadda kowa zai fahimta ba na barta a dunkule ba. Aina ma kuntum ku gane, yudrikumul mautu ku ne, ai walau kuntum mutane, fi burujil can daban ne, ‘yan uwa ban ƙarasa ba. Ma'ana Allahu ya ce, ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar kumance, mutuwa Allah samu dace kan ta zo mana duk mutu ba.
Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro, da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM. To barkanmu da dawowa, shirin zai ɗora. A yayin da ake jimamin mutuwan tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, mu kalli yadda aka buƙaci gwamnati da ta saka masu anguwanni cikin mutanen da za a dinga biya albashi mai tsoka don inganta tsaro da kuma ayyukansu a cikin al'umma. Kiran dai ya fito ne daga mai martaba Sarkin Zazzau, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, a wajen taron da cibiyar tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma ta Green Horizon ta shirya wa masu anguwanni a jihar, da Wazirin Zazzau Alhaji Muhammad Inuwa Aminu ya wakilce shi. Wazirin na Zazzau ya kuma yaba da wannan ƙoƙari da cibiyar ta yi na faɗakar da masu anguwanni, musamman ma muhimmancin samar da sulhu a tsakanin al'umma ba tare da an kai zuwa gaban alƙali ba.
Wannan abu ne da an daɗe ana magana shi. Bai yiwuwa ka sa mutum aiki baka taimaka masa domin ka hana shi je je nemi abin da zai ciyar da iyalinsa. Don haka idan kana so ya aikin nan, to ya kamata ka ɗauke masa wasu wahalhalu game da iyalinsa. Kuma dole ne a zaman ɗan adam, kuma in yana son mutuncin shi ya tsira, dole ya zamana bai sa ido a dukiyar jama'a da suke ƙarƙashin shi ba. Ya zamana ana biyan shi ne ba tare da wani abin da mutane ke kewaye da shi suke yi ba. Wato abubuwan da ake nufi kenan. A ƙoƙari a ilmantar da masu riƙe da muƙamai na gargajiya wanda yake su suke tare da jama'a. Domin kullum irin waɗannan abubuwa suna zuwa gabansu, kuma ba lalai ne kowa ya ce shi za shi kotu ba. Kuma muna ƙoƙari mu ga cewa Zuwa kotu wani abu ne da ya zama sai mu ɗauke shi ya zama tilas ne idan larura. Abin da ake nufi da larura shine idan ba a samu hanyar daidaitawa ta irin wannan ba. Domin idan aka bari aka je kotu, kotu ita za ta yanke gaba ɗaya ne, ba ruwanta da wane zai ji jiki, waye ba zai ji jiki ba. To kuma idan aka ya zama na cewa wanda suka zo gabanta ɗin nan 'yan uwan juna ne, to za ta yanke zumunci, za ta yanke wato dangantaka. Saboda musamman abubuwan da ake kai shari'a magana gabansu shine maganar fili, maganar aure, maganar ciniki, duk irin wayannan abubuwa kenan. Da za ku kewaya ku riƙa tambaya nawa ake kashewa a kowane wata da abin da ake cewa na tsaro, to za ku tarar kuɗi ne mai yawan gaske. To amma ba ana biyan wayannan ma'aikata ba ne, yawanci ana tafiya wurin jami'ai ne, wanda ke jami'an nan su ma ma'aikata ne, ana ba su nasu budget ko ina a ƙaramar jiha, a tarayya duka akwai, suna da kaso mai yawa na game da kasafin kuɗi. Amma sai a zo kuma ya zama nan duk an ɗauki kuɗin ƙaramar hukuma an ba da. Wani lokaci suna tsorata mutane game da me ake ciki ba, amma ainihin wanda za su san labarin abubuwa wanda suke can ƙasa ɗin nan, domin kowa yake zanne a wani wuri yana zanne a ƙarƙashin mai unguwa ne, daga nan dakaci, daga nan hakimi.
Barista Aisha Ado Abdullahi ita ce wakiliyar Green Horizon da ta shirya wannan taro don faɗakar da sarakunan gargajiyan muhimmancin tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma.
Don a inganta ayyukansu a matsayinsu na shugabannin al'umma, shugabanni sarakuna wanda suke sun fi kowane shugabanni kusa da al'umma, sun fi kowane hukuma kusanci da al'umma. Don a inganta kuma a wanzar da zaman lafiya a al'umma, yana da kyau a taimaka a tallafa wurin inganta ayyukansu, musamman wanda ya shafi sulhu, musamman don su ƙara ganewa ina ne iyaka a abin da ya shafi aikinsu. Misali, wasu daga cikinsu sun fahimci cewa akwai amfanin haɗa kai da jami'an tsaro wurin aiwatar da ayyukansu. In aka zo aka kawo musu ƙara ko suka samu labari, a'a, mutum ne aka kama shi ya yi sata misali, so a maimakon a ce su za su zo su aiwatar da sulhun ko hukunci ko maganin abin da aka kawo kara ko menene, to sai su zauna su duba kamar cikin bitan nan mu ƙara fahimtar da juna, musamman abin da ya shafi hukunce-hukunce da dokoki na ƙasa.
Su ma wasu daga cikin masu anguwanni da suka halarci taron sun yaba da wannan taron bita da aka musu, tare kuma da alkawarin cewa za su inganta ayyukansu.
Sunana Munkayil Isa, a matsayina na mai anguwan Makama. Gaskiya babu abin da za mu ce mata sai dai Allah ya saka mata da alkhairi, saboda abubuwan da ta shirya da na fahimci cewa ta ba mu kayan aiki, yana nuna mana cewa waɗannan kayan aiki in dai mun abin da za su koya mana za mu amfana da shi.
Ayuba Bello, Sabon Garin Maraban Jos, mai unguwan Yamma maso Arewa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, ci gaba ne a ƙasanmu. Ƙarin godiya ne zan musu da Allah Ubangiji ya ƙara ba su daman ci gaba da gabatar da irin waɗannan ayyukan.
Taron dai ya samu halartar masu ruwa da tsaki da ya shafi wanzar da zaman lafiya da kuma ci gaban al'umma. To a yayin da ake fatan ganin an inganta albashi na masu anguwanni, yanzu kuma shirin zai leƙa yankin Ɗan Bushiya ne, inda wasu daga cikin jama'ar yankin suke miƙa godiyarsu akan biyan diyyan wuraren da aikin hanyar da ake gudanarwa zai shafa, tare da ci gaba da aikin hanyar da ake gudanarwa a yankin nasu. Wakilinmu Abubakar Umar na ɗauke da ƙarashin wannan labari.
Kamfanin da ke gudanar da aikin hanya a yankin da ake kira da Tin Club ya komo bakin aiki sakamakon tsayawa na ɗan lokaci don nazarta tare da biyan diyya ga waɗanda aiki zai taɓa gidajensu. Da yake kamfanin na Tin Club ya biya diyya ga jama'a, har ma ya fara rusa wasu wurare da hanya zai taɓa. Mun leƙa yankin na Ɗan Bushiya tare da tambayan waɗanda aka ce an biya su diyya ina gaskiyar lamari.
Sunana Abdullahi Ibrahim Isa, kuma ina zaune a kan babban titin Sheikh Tijjani Mu'azu Road. Sai gaskiya ne, an biya mu, an ba mu cek, kowa an biya shi. In kuma akwai wanda ba ya ce ba a biya shi ba, sai ya fito ya bayani. Amma kowa an ba shi kuɗin shi a hannu, shine kowa an rubuta cek na compensation ɗin shi ko na haƙƙin abin da za a taɓa.
An biya. Yanzu ma so muke yi su zo su ci gaba da aiki sai illa ma sha Allah, sai inda aiki ya tsaya. Waɗanda aka biya ne ma ga yana ana rushe wurin da aka biya. Mu ma mun kosa su zo inda muke, aiki zai ci gaba. Muna ba da haɗin kai 100% kamar yadda gwamnati ta tsara za a yi aikin nan.
Ba wani sauran korafi?
A ba mu da wani sauran korafi insha Allah. Ba wani korafi kuma insha Allah. Sai dai kawai in ba aiki ba sai mu korafi, amma aiki ga yana tafiya ka'in da na'in.
Ko da shirin Inda Ranka ya tuntuɓi wani mazaunin yankin da Ɗan Bushiya, Lado Dila, ko ya suka ji da dawowa da aikin na hanyar Ɗan Bushiya zuwa Keke, ga bayanin da ya mana.
Tinkilab kamfani ne mai tausayi, wasu ne ba su sani ba. Mun san dalilai da ya tsaye da aiki cewa akwai gidajen al'umma wanda yake an sa mak kuma ba a biya su ba. Shi ne dalilai wanda ya sa al'umman Millennium City suka ga aikin da ke cikin gari ya dakata. Yanzu in ka shiga inda ba gidaje, kwalta ake hawa har ai gudu har kai bacci akan kwalta. Domin a lokacin a wannan wuri an yi aiki an ga kwalta kuma ba wani gidaje na mutane. A yanzu kowa an biya sa haƙƙinsa, kuma mutane suna cikin farin ciki da annashuwa akan cewa lallai lallai wannan kamfani sun amince wallahi mai adalci ne, mai tausayi ne. Kuma yanzu abin da zan gaya ma al'umman Millennium City su sani, abu ne wanda mun sha wahala, mun sha wuya. Ni ina na ɗaya daga cikin aikin hanyar nan, aikin gayya, amma yanzu Allah ya wanke mu, a gwamna ya wanke mu. Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya ba da ikon aikin nan lafiya, kuma kullum mu bashi goyon baya da haɗin kai, mu mashi addu'a.
Ɗaya daga cikin ma'aikata da ke aiki da kamfanin na Tin Club, Suleiman Ardo, baiwa jama'ar yankin Ɗan Bushiya da Keke albishir yayi na cewa za fa su ga fiye da abin da suke tsammani.
Jama'a suna ganin aikin kaman ba za a yi ba saboda ba su ke tare da kamfani ba. Ni ko ina cikin ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin nan wanda in na gaya musu haka ma ba yadda za su yi ba, amma yanzu sun gani da idon su ga aiki nan yanzu an ci gaba. Abin da suke buƙata insha Allahu za su gani mafi abin da suke tunani ma a yanzu haka.
Haka dai jama'ar na yankin Ɗan Bushe da Keke ke ta ci gaba da bayyana farin cikinsu akan biyan diyya tare da ci gaba da aikin hanya da ta tashi daga Ɗan Bushiya ta zarce Keke da wasu wurare, wanda kamfanin Tin Club da gwamnatin jihar Kaduna ya baiwa aikin yake gudanarwa.
To a gaida Abubakar Umar da wannan rahoto. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu na Haruna Ibrahim Idris nake cewa mu zama lafiya.